To kaji, kamar yadda masu iya magana sukan cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. A yanzu haka dai ranar ta sojojin ƙasa Najeriya ce, domin kuwa sun shiga wata babbar fafatawa tare da 'yan ta'addan ƙasa Najeriya yayin da suka yi nasarar ragargaza su, suka yi nasarar kashe mutane da dama tare da ƙwato waɗansu mutane da aka yi garkuwa da su a cikin jihar ta Katsina. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribers tare da danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika a yanzu haka a cikin jihar ta Sokoto tare da jihar Katsina tare da jihar Maiduguri tare da jihar Zamfara, 'yan ta'addan sun ƙara buɗe wuta tare da nuna wa duniya cewa hakika su a shirye suke wajen ci gaba da ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma a yanzu haka su kansu jami'an sojojin ƙasa Najeriya sun ƙara zage damtse yayin da suka yi wata babbar nasara ta kama shahararrun 'yan ta'addan da suke a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya su kansu jami'an sojojin ƙasa Najeriya sun yi nasarar kama 'yan ta'adda aƙalla ba ƙasar ba waɗanda suka kai kimanin 'yan ta'adda 140. Sannan kuma sun hallaka 'yan ta'adda masu tarin yawa waɗanda suka kai 'yan ta'adda guda 80. Da kuma suka ƙwato mutane a wajensu kimanin mutum 46. Lalle babu shakka wannan gagaruman nasara da su kansu sojojin ƙasa Najeriya suka yi ta sa mutane a cikin murna tare da farin ciki wajen ganin cewa hakika ta'addanci zai iya zuwa ƙarshe a koda yaushe. Al'amarin ta'addanci kuma za a iya neman sa a rasa a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda kuwa tuni hakan ya fara tabbata a yanzu, yanayin yadda su kansu jami'an sojojin ƙasa Najeriya suke ƙoƙari wajen ganin cewa sun tabbatar da sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan. Hakika za mu iya cewa wannan babban nasara ce tare da sa'a ga sojojin ƙasa Najeriya da suke ta ƙara ci a dangane da al'amarin da ya kasance na ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda a yanzu dai haka Bello Kacalla Turji, shahararren ɗan bindiga a cikin ƙasar ta Najeriya, ba shi da wata dabara, ba shi da matsera kuma a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin a na ƙasa Najeriya da yake aiwatarwa. Lallai babu shakka wannan babban abu ne da shi kansa Bello Kacalla Turjin yake yi, wanda kuma yanzu haka ya fara gane kuskurensa, wanda kuma a yanzu haka wannan kama 'yan ta'adda da aka yi an tabbatar da cewa zai firgita Bello Kacalla Turji. Hakika Bello Kacalla Turji zai firgita kuma zai yi nadama a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Domin kuwa 'yan kwanakin nan dai sojojin ƙasa Najeriya kullum nasara suke sake samu a dangane da al'ummar da suka kasance mallakin Bello Turji ne. Ma'ana dai a dangane da 'yan ta'addan da suka kasance Bello Turji Kacalla suke taimako. A yanzu dai haka sojojin ƙasa Najeriya suna kan ƙoƙarin su wajen ganin cewa Bello Kacalla Turjin bai sake ya samu wata dama da zai iya gudu daga cikin ƙasar Najeriya ba, domin kuwa yanzu shi kansa Bello Kacalla Turji fa maguda yake nema a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda daga cikin irin kamun da 'yan ta'adda suka yi ya tabbatar da cewa Bello Kacalla Turji shi ma ko da yaushe zai iya bazawa kiyama. Ma'ana dai shi ma ko da yaushe 'yan ta'adda sojojin ƙasa Najeriya za su iya kai mai farmaki kamar yadda suka kai wa mutanensa, sannan kuma suka hallaka su, sannan kuma suka tabbatar da cewa a wannan lokacin lalle babu shakka babu wani abu da zai kasance wanda yake sun ɗaga wa 'yan ta'addan kafa. A koda yaushe dai su gani suke yi a lalle babu shakka su sojojin ƙasar Najeriya ragwaye ne, wato dai su 'yan ta'addan ƙasar Najeriya ne suke kallon sojojin haka. Sai dai kuma a wannan lokaci sojojin ƙasar Najeriya fa sun sanja wa 'yan ta'addan salo tare da canza masu lissafi a matsayin da suke kallon su na cewar ba za su iya aiwatar masu da komai ba. Hakika a yanzu haka dai sojojin ƙasar Najeriya sun yi wannan gagaruman nasara ne ba don komai ba sai don yanayin umarnin sabon umarnin da shi kansa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baya akan 'yan ta'addan wajen ganin cewa an kawo ƙarshen su da duk al'amarin da ya shafi ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. Babu shakka a daidai wannan lokaci mu ma za mu ci gaba da zuba ido wajen ganin cewa shi kansa Bello Kacalla Turji ya yi mutuwar karnuka a wajen su kansu jami'an sojojin ƙasar Najeriya. To masu mu ne da kullum dai duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da like, don ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.